Ka tanaji ƙarfi hadda na tsiya, ran da mala'iku za su sauka su ɗauki ranka, karka bi su, ka yaƙe su, kar ka yadda su ɗauki ranka, tunda ka ci arzikin shi kuma akan ƙasan shi kuma baka jin kunyan shi. Wani mutum a zamanin magabata ya kasance mai tsananin saɓon Allah, har zuciyarsa ta yi tauri da ƙeƙeshe wanda shi yana gama ba zai shiryu ba, yana alfahari da saɓon da yake yi. Sai wasu mutane suka ce da shi, ga wani bawan Allah ce ana ce da shi Ibrahim bin Adham, da bawan Allah can zai maka wa'azi muna ganin za ka iya shiryuwa. Sai ce, ni fa da kuke gani ba irin zunubin da ke mun kwarjini, ba wani laifin da ban iya aikata shi. Suka ce da dai za ka je maka wa'azi kila ka shiryu. Sai dai ya same shi ma da fuskan izgilanci, ya ce mutane sun ce da ni wai in kai min wa'azi wai kila zan shiryu. Buɗan bakinsa sai ce shirya ba a hannuna take ba, hannun Allah take. Kun ga tun anan ya fara sausauta zuciyarsa. Ya ce ni ba ni da daman in shiryar da kai, amma Allah yana da daman ya shiryar da kai ya so ka da rahama. Sai ce to ta yaya? Ya ce masa in za ka iya kiyaye abubuwa guda biyar, ka kwantar da hankalinka ka je ka yi duk zunubin da za ka yi ba matsala. Ya ce malam me kake cewa? Na ce maka ba zunubin da ban iya aikatawa. Ce eh, ni ma na ce maka in za ka iya kiyaye abubuwa biyar ka je kai duk zunubin da za ka yi. Sai ce in fa muka je gaban Allah ra alkiyama ya sa a kamo ni zan ce kai ka faɗa. Zai ce eh, ka ce ni na faɗa. Ya ce to faɗa min in ji. Ya ce to in za ka saba ma Allah ka yi ƙoƙari ka je inda Allah ba zai ganka ba, sai kai abin da ranka yake so. Ya shiru. Ya ce inda Allah ba zai ganni ba? Ya ce to ai ban san wannan wurin ba. Sai ce a tunda kana ga sai kai zunubi ai nemowa za ka yi, tunda kai kake so kai zunubin ai to yanzu sai ka nemo. Ya ce kai wannan ba zai samu ba, Allah gafarta malam, na san kuma wanda duk za ka faɗa sauran hudun nan ba za su kai wannan tsanani ba. Wanne ne na biyu? Ya ce to in ka kasa wancan kai ƙoƙari ka je ƙasar da ba ta Allah ba sai ka saba mai akanta. Ya ce na ne ƙasar da ba ta Allah ba? Ce ita ma nemowa za ka yi, ban san inda take ba, amma in dai za ka saba mishi to kar ka zauna a ƙasan shi. Ya ce wallahi ba zan iya ba. Ya ce to tun da haka ne ka yi biyun, amma kar ka ci daga arzikin shi, kar ka shakan masa iska, kar ka ci abincin shi, domin bai yi halittansa don a saba mishi, ya yi halitta ne don ta bauta mai. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yace to ai mutuwa kenan, in har ba zan ci ba ai zan mutu kenan. Sai ce shi ma ba za ka iya ba? Ce ba zan iya ba. Ya ce to yana ganin ka kasan shi kuma arzikin shi. Ya ce to babba abin da za ka yi na kusa da ƙarshe shine na huɗu, ka tanaji ƙarfi hadda na tsiya, ran da mala'iku za su sauka su ɗauki ranka kar ka bi su, ka yaƙe su, kar ka yadda su ɗauki ranka, tunda ka ci arzikin shi kuma akan ƙasan shi kuma baka jin kunyan shi. Ya ce ya zan iya da mala'iku? Ya ce to na biyar shine kai gaggawa ka tuban mu Allah, shine na biyar ɗin. Ya ce wannan kan ba sai an jima ba, yanzu nan zan tuba kuma na koma ga Allah.